Wallahi yallaɓai, wani mutum ne haka kurin ina zaman zamana ya zo ya kama ni da duka, ya warce wayata, ya lalube min aljihuna, ya kwashe kuɗaɗe na 60,000. Duk da haka bai daina duka na ba. Ni kuma na ga in ce zan ɗauki mataki da hannuna bai kamata ba, gwara na kawo muku ku hukuma ku bi min haƙƙina.
Ƙwarai kuwa, Aradu, ka kyauta. Dan da ka kuskura ka ɗauki mataki, to da case ɗin ya zama abin da muke kira two fighting. A wace unguwa yake?
A nan unguwar Sabo yake, a lungun Kabarai.
Menene sunanka?
Ni sunana Nomau.
Shi me sunansa?
Sallau dai ake ce masa.
To Aradu, ko shi ne sarkin ɓarayi Nomau, yau tashi ta ƙare. Mu tafi. Kai, idan DPO ya dawo kashe na je kamo criminal.
Yes sir.
Kai, mu tafi. To ina ga tunda DPO sun fita da motar ofis, mu ɗauki motarsa kawai.
A'a yallaɓai, kar mu tafi da motar DPO, mu samu mashin ɗan haya mu tafi.
Idan muka kama ɓarawon a gidan uwarka za mu ɗora shi? Wannan case ne fa babba, kuma ina fatan sanadiyar wannan case ɗin a ƙara min muƙami. Mu je mu hau motar DPO, amma fa da sharaɗi za ka min sallama mai kyau, sannan kuma za ka zuba mai mai.
A inda wannan ne baka da matsala.
Yau wato wanne ne birki?
A'a yallaɓai, baka iya ba ne?
Wannan dunƙulallen me amfaninsa?
Yallaɓai, in dai ka san baka iya ba, mu shiga ofis mu kira wanda ya iya. Kawai ya ja mu tafi, kar mu je tsautsayi ya sa ka buga wa DPO motarsa.
Ina ruwanka, kai dai kawai ka nuna min ina birki ina totar yake.
Amma dai ba ruwana. Ga birki daga ɓarin hagu, totur kuma yana daga ɓangaren dama. Wancan gashi can. Wannan kuma giyan mota ce, idan ka saka ta a D, ka danna totar, to za ta fara tafiya.
A'a, shi kenan kuma ai ba ruwanka ko?
An zo, an zo, ofisa.
Ba gashi nan ba, da za ka tsaya ka ɓata mana lokaci.
Ga gidansu can, kuma na san lalle yana ciki yallaɓai. Amma yallaɓai, bari mu yi wata dabara. Idan muka je da kai, yana ganin ka zai gudu. Amma idan na je ni kaɗai da motar nan, sai in ce masa ai mota ta ce, ya shigo ya ɗana. Yana shigowa zan rufe ta, kai kuma sai ka taho da gudu.
Kuma Aradu, ka zo da shawara. Ai ina mai tabbatar maka wannan ɗauko ni da kai, ai zai ga tsiya, zai ga yadda ake aikin ɗan sanda.
Yauwa yallaɓai.
Ina mai tabbatar maka ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ko ya ɗauko maka kuɗinka da wayarka ko ya sha lugude Aradu. Ba matsala, wannan shawarar taka ta yi, zagayo ka ja motar. Yana shiga mota kai kuma ka sa ta a lock, ni kuma zan taho da gudu.
Ai yallaɓai, ko zama ba zan bari yayi ba, yana shigowa zan rufe ta.
Ai baka san ni ba, ni fa wayo a gurina yadda ka san dila haka nake. Maza je ka Nomau. Kai, wannan mutumin Nomau zai iya aikin ɗan sanda Aradu. To kuma Nomau ne ma yake nome ni. Ha'a, awa 2 kenan sai ka wanda zai bar gari. Assalamu alaikum, malam, barka dai. Akwai wani bawan Allah, a shan dai muka tsaya da shi daidai shan, wataƙil ko kaga giftawarsa, sunansa Nomau.
To ai yallaɓai, da na gan ku a can na ɗauka kamo shi kai.
Wa?
Shi ɓarawon.
Ba fa ɓarawo ba ne ba.
Eh, shi ɗin.
Kai ka san shi kenan.
Ai duk unguwar nan ba wanda bai san shi ba, riƙaƙƙen ɓarawo ne.
Wa, shi Nomau ɗin?
Eh, ɓarawo ne. Ai riƙaƙƙen ɓarawon mashina ne.
To Aradi ya ƙara da motar DPO.
Motar DPO kuma?
Ina faɗa maka Aradi ya ƙara da motar DPO. A nan layin yake?
A'a, ni ma ban sani ba, wata rana ne dai na ga an biyo shi ya saci akuya ana ta dukansa.
A'a, shikenan, kaka ƙara shewa komai dan uwarka.
Ina ka baro hankalinka, Corporal Jangudo, da har ka bari wani bloody civilian ya maka wayo ya karɓa motata? A saboda haka, ina civilian da ka je kamo shi ɓarawon nan, sannan kuma ina motata?
Ranka ya daɗe, shi wanda ya kawo ƙarar nan ashe ɗan tasi ne. Daga ƙarshe dai sai ya nemi a bashi aron motar ka zai yi tasi da ita. Tasi zai yi, ya alƙawarin duk ranar Talata zai na kawo maka balance.
Corporal Jangudo, ni ba zan ɗauki asara ba. Duk inda motata take sai an nemo min ita. Ka ɗauki motata ba tare da izini na ba. Ka tafi kama criminal ba tare da amincewar hukuma ba. Kun haɗa baki da ɓarayi an sace min motata. Ka duba dressing ɗinka ka gani. Gaba ɗaya baka yi zubin jami'an tsaro ba. Wannan dressing ɗin naka ya fi kama da na ɓarayi. Ka ba ni kunya a matsayina na DPO na wannan division ɗin. Sannan kuma ka ɓata hukumar 'yan sanda suna. Wannan kaki da yake jikinka kaki ne na gwamnati. Yana da matuƙar daraja.
Ka yi alkawarin za ka kare haƙƙin gwamnati, shi ya sa ka ɗauki wannan kaki ka saka. Saboda haka ba zai yiwu ba a ringa haɗa baki da ku ana lalata mana aikin jami'an tsaro ba. Wannan aiki da ka aikata sam-sam baya daga cikin tsarin jami'an tsaro. Inspector, a tafi da Corporal Janguɗa cell a kulle. Remove your cap.
To, zan gyara ta. Har na ji kamar ka ce na gyara hulata.
Obey before complain.
Ba wata matsala, amma rada na san ni ba wayo aka min ba.
Mu je guard room.
Wannan aiki namu ba sani ba sabo, aradu ba wayo aka min ba, yallaɓai.
Na ce mu je guard room, oga ya riga ya yanke hukunci.
Shikenan, idan mun je ku rataye ni.
Kai kai, wallahi wayata. A'a, yau na zama ɗan birni, yau ni ma na zama ɗan birni. Kai. Ikon Allah, wai wannan abun da ita ta zaka kiran mutum daga nan har zuwa Lagos, kuma ba tare da ka ga wayar da ta kai mai wannan saƙon ba. Kai, ni ma bari in haɗa lambobi in kira. Assalamu alaikum. Eh, Jangwado ke magana. Eh, Jangwado na Kande ne ke magana.
Domin ajiye gawa ka danna 1, domin karɓar gawa ka danna 2, domin cika maka gida da gawawwaki ka danna 3. Idan kuma kana so ka zama gawa, to ka yanke kiran.
Inna lillahi, na haɗu da mahaifin budurwata, amma na san yadda zan yi da shi. A ina kwana, baba?
Lafiya lau ɗanga, dama kana shan taba?
A'a baba, wallahi ba halina ne ba. Na saba ne, idan na sha giya ba na jin daɗi sai na sha taba.
Dabɗi, wato har giya ma kana sha?
A'a, idan na je gidan rawa ne kawai nake sha.
To, ashe har gidan rawa ma kake zuwa?
Eh baba, amma wallahi da can bana zuwa, sai da na dawo daga gidan yari na fara zuwa.
Gidan yari fa kace, kai kuma me ya kai ka can?
Ƙaddara ce wallahi ta sa na je, kisan kai na yi.
Kisan kai, wa ka kashe?
Wallahi wani mahaifin budurwata na kashe saboda na tambayi auren 'yarsa ya hana ni.
Kai, lale maraba da zuwa saurayin 'yata, gobe ka turo iyayenka mu je a yi maganar aure.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.